Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Tabbas kun ji waɗannan abu da yake faruwa a cikin wannan bidiyo, musamman abin takaici kaga ƙaramin yaro yana ɗaga makami irin makamin da manyan 'yan daba suke amfani da shi, da sunan wai ane masa kirari, yana ta ɗura ashar. To a bayan wannan bidiyo da yawa da muka yi ta gana ta yawo, tabbas abu ne na tada hankali. Al'umma da yawa sun kira mu kuma sun turo mana, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni akan cewa lalle lalle a nemo wannan yaro, sannan kuma a nemo mahaifinsa, wanda ga yaron an yi bibiya an nemo shi, sannan kuma muna tare da mahaifin shi. Za ku je wannan salo da suke neman ɗaukowa, mun ga alamu salo ne da ya kama da harka ta daba, wanda kuma domin a magance ta, wani ma da zai yunkurin yi a ga cewa an kawar da shi, domin ya zamto kuma masu tunanin irin wannan san cewa fa idan ma mutum ya wannan, hukuma ba za ta bar shi ba. Ga shi dai wannan matashi, za ku ji daga bakinsa. Menene sunanka?
Abubakar Kabir.
Shekarunka nawa?
14.
Wane unguwa kake da zama?
Ƙofar Nasarawa.
Mun ga wani bidiyo da wani yaro ya riƙe makamai yana ɗura ashar da abubuwa dai marasa kyau. Waye a ciki?
Ni ne.
Kai ne?
Eh.
To me kake, ba sai ka faɗa abin da kake faɗa a bidiyon ba, me ya kai ka ga yin wannan irin bidiyon haka?
Ba komai, tsautsayi ne.
Ya tsautsayi? Su waye suka saka kai?
Ba wanda ya sa ni, ni ne ra'ayi a Wani ne, ni ban san shi ba a garin.
Su waye suka yi kiɗan? A ina ne?
Kura.
Kura. Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwan, irin riƙe makamai da wannan abin da muka ga kana yi din?
Ni dai tun daga farkon lokacin da aka yi bidiyon, yanzu shekara 1 dai.
Ina jin ka.
Shekara 1 da fara yi.
Kayi ya kai sau nawa irin wannan abubuwa? Saboda ganin yadda kake akwai alamun cewa ka daɗe kana yi. Kayi ya kai sau nawa irin waɗannan riƙe makaman?
Sau uku ne. Ni iya wannan bidiyon ne guda uku.
Su wa kaga suna yi?
A'a, waya na gani.
To alamun me kake nunawa a gurin?
Rashin tarbiyya.
Makaman na menene?
Ba nawa ba ne, na Daba.
Eh, me ake da irin wannan makaman da kai? Daba. Ka san daba?
A'a.
Kuma ka ce daba?
Eh, ana.
To kai me ya baka sha'awa na riƙe wannan abin da abin da muka kana yi?
Ba abin da ya ban sha'awa.
To shin kai kana ganin zaka ci gaba da wannan abin da kake yi?
A'a.
Saboda me?
Saboda an mun faɗa, an jawo ni a jiki.
Waye maka faɗa?
Kai. Ofisa Abdullahi Kiyawa.
To, kamar yadda kuka ji wannan matashi ya faɗa, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni kuma an nemo shi, an nemo mahaifin. Abin da ya sa muke jan hankali al'umma shine kar ka ɗauka fa cewa za ka bar yara suna irin waɗannan abu kai ma bata shafe ka ba. Idan aiki fa biyo ta kanka, kai ma za mu yi aikin mu da ya kamata. Ga mahaifin yaron shi ma za ku ji daga bakinsa, wanda bayan an nemo yaron shi ma an nemo shi domin a yi wa tukar hanci a magance irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma mu ƙara jan hankalin iyaye akan cewa ya kamata fa tarbiyya da Allah Ubangiji ya ba su na 'ya'yansu haƙƙi ne akan su, ya kamata su kula, su san me 'ya'yansu suke yi, su san kuma abokanansu don kauce irin waɗannan abubuwa. To, Malam, kaga dai abubuwan da ya faru, kuma ka ji abin da muka ce.
Salamu alaikum.
Da ƙarfi, muna jin ka.
Salamu alaikum. Sunana Kabir Abdullahi Lawa. Ina roƙon al'umma da su sa ido ga 'ya'yayensu, su ba su tarbiyya da ilimi, da dukkan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kauce hanya Allah ya dare shi kan hanya. Allah ya shirye mu, shirye zuri'an mu.
Ya kaga wannan abu da aka ce ɗanka ne yake?
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Na ɓata raina ya ɓaci. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
To menene sana'anka?
Koyarwa nake.
Koyarwa?
Eh.
Malam.
Malami ne.
To kai baka kula da tarbiyyar wannan yaro kenan, kai dai kaga abin da muka
Ina kula da shi. Allah ya ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
To ya kaga wannan tsari da muka ɗauka na nemo ka da kuma jan hankali?
Wannan yayi Yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai.
To Allah ya kiyaye.
Amin dan san ma'aiki.
Kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, saboda haka gaskiya za mu ja hankalin iyaye, musamman iyaye da suke da yara a gabansu irin waɗannan masu wannan shekaru. Yawancin shekarun waɗanda suke irin wannan abubuwan za ga shekaru ne da suke fara daga shekaru 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zuwa 15. Saboda haka idan muka sa wato ido akan 'ya'yanmu, duk irin waɗannan abubuwa idan muka gani muna gyara, to insha Allah za a samu sauƙi abu. Sannan kuma mu gyara, mu dage da addu'a. Idan muka ga irin waɗannan abubuwan da muka ga wannan yaron ya fara, idan fa ba a magance ba, sai ka ga cewa in suka girma sun ɗauki wata rayuwa wadda ba ta da kyau. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Saboda haka a ci gaba da kula sosai, a ci gaba da kiyayewa, sannan kuma a ci gaba da ba hukumar 'yan sanda ta jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Jama'a, assalamu alaikum.